Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar nake fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky ya ce yana da kyakkyawan fatan cimma matsaya a sabuwar tattaunawar zaman lafiya da Amurka ke jagoranta tsakanin ƙasarsa da Rasha. Kotun koli a Brazil ta bayar da umarnin yin ɗaurin talala kan wasu mutane da aka samu da hannu a kitsa juyin mulki a ƙasar. A Najeriya kuwa, tawagar BBC ta samu shiga wajen da Amurka ta ce ta kai hari akan 'yan ƙungiyar Lakurawa a yankin ƙaramar hukumar Tangaza ta ke jihar Sokoto.
Zaka ga ainihin yadda wuri ya ƙone, ya toye, ya yi baƙi haka na inda shi wannan makami ya sauka. Amma a takamaimai ba za ka iya cewa ga ɓarnar da ya yi ba, tun da misali cikin waɗanda muka tattauna da su babu wanda ya ce ga wani da aka gani ya mutu ko kuma ga wani da aka gani ya ji rauni.
Akwai kuma amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Zelensky ya ce yana fatan ganawar da zai yi da Donald Trump a gobe Lahadi ta bayar da damar tattauna muhimman abubuwa da ya kamata a duba domin kawo ƙarshen yaƙin ƙasarsa da Rasha. Ya bayyana fatan ne gabanin ganawar da za su yi a Florida domin tattauna sabon tayin zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha. Mr. Zelensky, wanda ya gana da manema labarai a Canada akan hanyarsa ta zuwa Amurka, ya kuma bayyana damuwa akan hare-haren da Rasha ke kaiwa Kiev, babban birnin Ukraine. Mr. Zelensky ya ce a wajen shugaba Putin, harin makami mai linzami shine zaman lafiya. Hukumomin yaƙi da rashawa a Ukraine sun ce sun bankaɗo masu tafka rashawa da dama, ciki har da 'yan majalisar dokokin ƙasar. Hukumomin sun ce wani bincike da aka gudanar ta ƙarƙashin ƙasa ya gano yadda aka riƙa bayar da wato rashawa domin siyan ƙuri'u a zaɓukan majalisun dokokin ƙasar da suka gudana. Wasu masu bincike sun ce jami'an tsaro a Ukraine sun hana su shiga zauren majalisar domin kammala aikin nasu. Amma akwai wasu rahotanni da ke cewa an gayyaci wasu 'yan majalisar domin amsa tambaya akan zargin tafka rashawa. Kotun koli a Brazil ta bayar da umarnin yin ɗaurin talala kan mutane 10 da aka samu da hannu a yunkurin juyin mulkin ƙasar a shekaru 3 da suka gabata. Mutanen sun hada da fararen hula da jami'an soji masu kusanci da tsohon shugaban ƙasar da aka samu da laifi Jair Bolsonaro.
They'll now be isolated at home without visitors or their social media accounts.
Wakilin BBC ya ce a yanzu za a keɓe su a cikin gida ba tare da ba su ikon ganawa da masu ziyara ba, kuma za a haramta masu amfani da kafafen sada zumunta. A baya mutanen sun samu 'yancin walwala har suka ɗaukaka ƙara akan zargin da ake masu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Chadi ta yi Allah wadai da harin jirgin sama maras matuki da mayaƙan RSF na Sudan suka kai, wanda ta ce ya kashe sojojinta biyu a wani gari da ke kan iyakarsu. Babban hafsan sojin Chadi ya ce harin da aka kai jiya Juma'a a garin Altina ya saba tanadin dokar ƙasa da ƙasa. Tun daga watan Afrilun 2023 ƙungiyar RSF ke gwabza yaƙi da dakarun Sudan. Ƙungiyar ta sanar da ƙwace ƙauyuka biyu a Sudan waɗanda ke kusa da wajen da aka kai harin na ranar Juma'a. Wani hafsan sojin Chadi ya ce wannan ne karan farko da mayaƙan RSF ke kai hari a cikin Chadi tun da aka fara yaƙi a Sudan. Senegal da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun tashi 1-1 a wasan da suka buga na gasar cin kofin Afirka da ke gudana a Morocco, inda dukansu ke da maki 4 bayan wasanni biyu da aka buga a gasar. A wasan farko da aka buga a yau Asabar, Jamhuriyar Benin ta doke Botswana da ci 1 mai ban haushi. Kuma wannan ne karan farko da ƙasar ta yi nasara a wasan AFCON duk da cewa ta buga gasa 16 kenan a tarihinta. Rashin nasarar Botswana da wato rashin nasarar da Botswana ta yi na nufin an fitar da ita daga gasar, amma akwai sauran wasa ɗaya da za ta buga. Najeriya za ta buga wasanta na biyu a gasar a yau Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya da Nijar.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Amurka ta dawo da aikin sa ido da tattara bayanai a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya bayan wani ɗan takaitaccen lokaci bayan harin da shugaba Trump ya kai kan mayaka masu ikirarin jihadi a arewa maso yammacin Najeriya. Na'urar bin diddigin bayanan jirage ta nuna wani jirgi na gudanar da aikin leƙen asiri da sa ido, wato ISR, a kusa da dajin Sambisa, wurin da aka fi sani da tushen mayaƙan Boko Haram da ƙungiyar IS a yammacin Afirka. Ga fasarar rahoton Thomas Naɗi.
Kafin harin na ranar Kirsimeti da aka kai a jihar Sokoto, Amurka ta gudanar da irin wannan aikin na leƙen asiri a jihohin Sokoton da Yobe da yankin tafkin Chadi. Gwamnatin Najeriya dai ta ce har-haren na haɗin gwiwa ne tsakanin Najeriya da Amurka, don haka akwai yiwuwar ci gaba da ɗaukar irin waɗannan matakan nan gaba. Ci gaba da irin wannan aikin na tattara bayanai yana nuna yiwuwar sake kai hare-haren a wannan karon a arewa maso gabas. Shugaba Trump ya ba da umarnin ɗaukar matakin sojan Amurka kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ikirarin kishin musulunci a watan Nuwamba, inda ya bayyana hakan a matsayin matakin kare Kiristoci da ya ce ana kashewa ba gaira ba sabab a Najeriya, ikirarin da hukumomin ƙasar suka yi ta musantawa, inda suka ce ana kai hare-haren ne kan duka mabiya addinai. Kutsakan Amurka a Najeriya dai na iya sauya yanayin tsaro a arewacin ƙasar, amma da kasadar samun hare-haren ramuwar gayya daga 'yan bindiga. Masu fashin baki dai na nuna shakku kan ko kai hare-hare ta sama kaɗai zai iya magance ƙalubalen tsaron Najeriya mai sarƙaƙiya. Rikicin ƙungiyar Boko Haram da ya faro tun a shekara ta 2009 dai ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallansu a Arewa maso gabashin Najeriya, duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi na daƙile ƙungiyar.
A gaida Haruna Tangaza da fasarar rahoton Thomas Naɗi. To har yau a Najeriya, bayanai na ƙara fitowa kan hare-haren da Amurka ta ce ta kai kan 'yan ƙungiyar Lakurawa a yankin ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto. Gwamnatin Najeriya ta ce an kai harin ne bisa sahalewar shugaba Bola Tinubu, inda aka samu masayar bayanan sirri tsakanin jami'an tsaron Najeriya da na Amurka. Tawagar BBC ta ziyarci yankin da aka kai harin a ƙaramar hukumar Tangaza, kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi abokin aiki Haruna Ibrahim Kakangi da ke cikin tawagar, inda ya fara da tambayar sa halin da ake ciki a yankin.
Za a iya cewa har yanzu mutane suna cikin fargaba na abin da ya faru na wannan hari ɗin. Saboda duk wanda ka gani kuma da ka tambaye shi zaka ji yana bayyana maka irin halin da suka shiga ciki na firgici da tsoro da fargaba a ranar da aka samu wannan harin. Inda kamar yadda wasu ke bada labari, ƙaran da suka ji ya jijjiga musu gini, kamar ɗaki yana rawa da sauransu, mutane suka fito ana tunanin me ke faruwa. To haka dai har kafin daga baya suka zo suka fahimci abin da ke faruwa, amma har yanzu dai zaka ga alamun cewa akwai wannan firgici da tsoro ɗin da ke tattare da su.
To ya za ka kwatanta irin ɓarnar da wannan makami ya haifar?
Mutum ba zai gani ba kai tsaye, tunda ko mu da muka je yankin, wanda kusan za a iya cewa mu ne kaɗai da muka samu, wato BBC kenan ita kaɗai ce ta samu damar da ta je wannan yanki da aka kai wannan harin. To ba mu samu kaiwa kan tsauni ko tudun da aka kai harin ba saboda wuri ne mai wahalan zuwa. Saboda haka nan mun tsaya ne a wani ƙauye da yake da ɗan nisan 'yan kilomitoci daga wannan tudun da aka kai harin. To daga nan ne muka je muka ɗan sa na'ura haka, kyamara wadda za ta iya tashi ta tafi ta je ta ɗauko hoton abubuwan da suka wakana a wuri, wadda ta ɗan ɗauko haka zaka ga ainihin yanda wuri ya ƙone ya toye ya yi baƙi haka na inda shi wannan makami ya sauka. Amma a takamaimai ba za ka iya cewa ga ɓarnar da ya yi ba, tun da misali cikin waɗanda muka tattauna da su babu wanda ya ce ga wani da aka gani ya mutu ko kuma ga wani da aka gani ya ji rauni. Sai dai waɗanda suke cewa sun ga wasu daga cikin su waɗanda ake zargin mayaƙan Lakurawa ne suna guduwa daga yankin a lokacin da aka yi wannan hari.
To me mutane ke cewa a yankin da kuka ziyarta?
To mutane dai kowa, kamar yadda na ɗan bayani a farko, shine suna bayani kan yadda abin ya faru.
Kuma wasu daga cikinsu suna jin daɗi na yadda abin ya faru, saboda dama ƙila suna cikin wata matsala wadda suke ganin kamar ɗauki ne. Sannan za ka ga cewa mutane idan aka zo suna maraba da jami'an tsaro. So mutanen da na ɗan tattauna da su kusan sun yi bayani ne na halin da suka shiga ciki a lokacin da aka kawo wannan hari, da kuma yadda suke ganin cewa ƙila hakan zai iya kawo musu sauƙi bayan wahalar da ake ciki. Sai dai babu tabbas ɗin ko hakan zai tabbata, misali ƙila abin da suke sa rai.
Mai sauraro zai mamaki ta ya tawagar BBC ta samu shiga wannan yanki.
Ai tabbas gaskiya wuri ne mai wahalar shiga, saboda ko mu da za mu je sai da muka samu rakiyar jami'an tsaro, ba ƙaramin jami'an tsaro ba. Kamar misali da muka tashi daga Sokoto muka shiga ƙaramar hukumar Tangaza kenan, muka je gidan Madi wanda nan ne cibiyar ƙaramar hukuma. To daga Sokoto dama mun tafi da 'yan sanda, da muka je gidan Madi aka ƙara mana motar 'yan sanda ɗaya, muka tafi motar 'yan sanda biyu kenan, muka je masallaci inda ake da sojoji da aka aje su a wurin, kamar wani ƙaramin sansanin sojoji da suke ba da tsaro a wurin, wanda su ma na aka yi mana ƙarin jami'an tsaro kafin muka samu shine muka iya zuwa, saboda tantagaryar daji ne kuma wuri ne da yana da hatsari, saboda a nan waɗannan Lakurawa suke ayyukansu.
Abokin aikinmu Haruna Ibrahim Kakange kenan da ke cikin tawagar BBC da ta sama ziyarar gani da ido a wajen da Amurka ta kai hari a arewa maso yammacin Najeriya.